Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda mafarkin yana tashi sama. Wanda mafarkin yana tashi sama, to idan da kai ake tafiyar, to za a yi wata tafiyar mai nisa ta shan iska. Wanda mafarkin yana tashi sama kuma kansa a sama, to dalili ne na samun alheri mai yawa. Wanda mafarkin yana tashi ya dira nan kuma kan rufin ɗaki, ko kuma idan ya ga dama ya dira gurin da yake so, to wannan mutum zai sami wata ɗaukaka babba wadda mutane za su yi ta mamakinta, kuma zai sami yawan maƙiya da mahassada, amma Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai ɗora shi a kansu kuma ya taimake shi. Allah ya taimake mu, amin. Allah ya sa mu dace, amin.